Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. Tun fil azal aka san matan makiyaya da ke tare da dabbobi a daji a kowane lokaci da dabarun sarrafa nono ko madara da suke samu daga dabbobinsu zuwa wasu nau'ukan abinci da zai amfane su na tsawon lokaci da kuma siyarwa al'umma don ƙara samun kuɗin shiga. A lokaci irin na damina, dabbobi kan samu isasshen abinci, don haka ake samun wadatacciyar madara daga gare su, wanda kan ba matan Fulani damar amfani da dabaru wajen sarrafa nonon zuwa nau'ukan abinci daban-daban. Daga cikin nau'ukan abinci da akan samu bayan sarrafa nonon dabbobi, akwai daƙashi da cikui da dai sauransu, wanda kuma bincike ke nuna amfaninsu a jikin ɗan adam. Dalilin da yasa ake matuƙar buƙatar shi a tsakanin jama'a, da haka ta zama wata babbar hanyar haɓaka tattalin arziki ga su matan makiyaya da 'yan kasuwar da ke kasuwancinsu. Koya batun nan yake? Shirin Rayuwata ya gayyaci Malama Aishatu Musa, wata mata mai kiwo da take wannan sana'a, sai kuma Alhaji Malam Falalu, masanin tattalin arziki daga Jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, abokin aiki Karibullah na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Rayuwata.
Matan makiyaya a Jamhuriyar Nijar sun himmatu wajen sarrafa nono ko madara don maidawa wani nau'in abinci. Kuma daga cikin abubuwan da suke sarrafa nonon ya koma shine cikui. Asama'u Dangi wata ce daga cikin matan makiyaya da ta shaida mana muhimmancin cikui a jikin ɗan adam.
A shuku da yayi a don kulu ya samu nono da dama, kare nono ya bata ya samu sana'a. A don sana'a ba a don diba ba a don e karga biri nono ya lalata kare ya samu kaima kuɗi ko da sukari ko na kalashin gida. Saboda shi mai nono shine mai shuku, mai babu nono bai ya samu shuku. Wani yana nema nono shuku ma bai ya samu. Ko na awaki ko na tumaki ko na shanu, wannan uku ne, wannan uku nono.
Sarrafa nonon ya koma cikui na taimakawa waɗannan mata don yin guziri da shi idan suka yi kiwo nesa da gida, sannan suna saida wasu mutane don samun abin rufin asiri, a cewar Abdullahi ɗan Fulani.
Shi cuku nan inda yake in ka saye shi bai ya ɓaci ko kwana nawa ne, in shayi ne za ka yi ba sai ka tambayi ba wani abu, kawai da ka hudo cikin jika ko dama wani lokaci wani ya sa a gawi, kuma wani lokaci wani ya ci a haka nan. Insha Allah yana taimaka ma mutane, ga kuɗi ana samu, wani ya sai da jika, wani abun da ya ma haka wani hal 300, haka ake yi dai.
Ganin irin tarin amfanin da ake yi da cikui yasa ya zama abin fatauci mai muhimmanci, inda dillalai ke bi ƙauyuka don saro shi su saida a cikin birane. Yaha Abdu Titine Bugaje da ke saida cikui ta shaida mana amfanin shi ga jama'a da inda suke zuwa nemo shi.
Amfanin shi da yawa ne, mutane suna son shi sosai ciku, tunda iya da amfani a jikin mutum. A gaskiya hatsi bai shayuwa banda ciku, banda ciku ba ciku ko a wuya yake makiya, amma aka sa ɗan kaɗan sai ya wuce, amma hatsi ya zai shayu ba ciku. A suna taimaka da kyau, amma muna karuwa da su, suna karuwa da mu, mata ne Hulani wallahi.
A irin wannan lokaci na damuna, hada-hadar cikunce ke kan gaba a wajen matan makiyaya saboda irin ribar da suke samu a ciki.
RFI.
An gaishe da Karibullah na Madobi da wannan rahoto. Yanzu sai zantawarsa da Malama Aishatu Musa, wata mata mai kiwo da take wannan sana'a.
Eh, abubuwa da yawa ake hudda, tunda ana ake hudda ɗanyen mai, ka gani ko, kuma ana ake yin cuku, kuma ana ake yin nono mai tsami wanda ake kanjata a kawo.
To yanzu tunda muna magana cuku, shi cuku kakane ake yin shi?
Shi cuku yanda ake yin shi, in aka tatso nono aka kawo shi aka ajiye shi ya samu kamar awa guda, sai a yaɗe wannan a fararen. Akwai wannan abin da ake hudda a dabbobi da ake ce mai taidaga kenan, shine suke hudda, sai su dan shanya shi, in ya bushe sai ɗan ko ɗan guntun shi sai su jiƙa shi, shine ɗan ruwan shi suke tarfawa a wani ƙwarya haka. In suka tarfa sai a ɗauko wannan madarar wanda an tatso ta bata hi ba kamar awa guda, saboda ba a so ta daɗe kar ta yi tsami. In ta yi tsami bata cuku mai daɗi, amma tana sabuwa wannan an tatso ta kenan bata wuce awa guda ba kenan, wannan ɗan afararin za a yaɗa a hudda wanda ake yin dungule da shi, sai a zuba shi cikin wannan ɗan tedaga. Ɗan lokuta kaɗan, bai fi ba wani minti 30, sai ya barci. Ba abin da ake sa mishi wannan tedagan, kawai in aka jiƙa shi ka tari tedagan kin wannan, kamar wata ran in an ga ya fara lalumaya, ana iya tsakuro ɗan hatsi kaɗan a jefa cikin tedagan ne, saboda ƴar gorar shi daban suke, ƴar gorar shi wanda suke aje tedagan kin.
Shi cuku me ya amfanin shi a wajen makiyayi?
Shi unhwanin shi a wajen makiyayi Yanda yake da unhani a gari haka yake da unhani wurin makiyayi ma. Kaga dai sun kawo shi su saida. Kaji ko? Kuma hallo suna cin shi. Wani shayi samari za su yi ko maza in suka dawo in suka yi shayi duk ana ba su suna ci da cuku. Wasu kuma suna ɗora a mangal ma su gasa abin su su ci, kuma ana kawowa ana saida. Mai zuwa Edau shi ne ma yake ma magani, tunda masu zuwa Edaukin nan maza su ma akwai wanda suke yin shi, su kawo su saida su sayi wani abun su, kuma suna ci a gida. Kenan kaga ai ya unhane su. Dubara ce dama ta makiyaya ta neman kuɗi, sana'a ce ta makiyaya. Cuku shi sana'a Hulani ce, shine sana'a Hulani da shi da nonon wannan. Shi kuma nonon dabbobi ai kamar lokaci gare shi, kamar lokacin da suke da ƙoshi. Kenan daga damina zuwa kaka, da rani ne yake jan baya. Amma shi ma ba fasa shi ba suke suna yi, sai dai a ce ya zamanto kaɗan. Mafi yawancin shi dai da yake zowa da yawa kamar da damina lokacin da dabbobin su suke da ƙoshi.
To masu saurare, Group Soga daga Jamhuriyar Nijar kuka saurara ɗauke da waƙar Fulbe, da fatan kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Alhaji Malam Falalu, masanin tattalin arziki daga Jamhuriyar Nijar.
Ai su wannan dabarar da suke in ba dan shi ba ka san asara za su yi, kiwon ma sai ya gagara, tunda wasu sun kaddara wannan nonon shine za su tatsa. Idan suka tatsa da shine za su yi cefanen su na gida su je su, in suka samu dama kuma su samu hatsin da za su aji. Duk galibin matan wannan makiyaya komi da komin su shine za su yi, hatta sutura jiki wasu matan da shi. Shi yasa kai makiyayi in ka je kai kiwon ka, ka busashen ka, su za su je su tatsa. Shikenan wannan nono za su yi amfani da su, ba ruwansu da su tambaye ka wani abu daga ciki. Wannan nono ya ishe su.
Ya taimaka kenan wannan cuku ta fannin tattalin arziki.
Madalla, yana taimaka fiye da yadda ya kamata. Wannan haka nan ne.
Ya hada-hadar cuku take?
To hada-hadar cuku a yanzu abin da muke gani bana zai tafi bara. Tunda bana Allah ya sa inda akwai albarka ta makiyaya da ciyawa da komi, muna ga alamar za ta hita bara. Tunda bara mun samu matsala, babu ciyawa, babu wasu abubuwa, shi yasa ba mu same shi ba yadda muke so muka ajiye. Amma yanzu muna ga alamar in Allah ya ƙaddara kakan ya zo lafiya, muna tamanin za mu samu wanda har za mu ajiye shi zai amfane mu a gaba. Tunda shi kana iya ajiye shi har sama da shekara yana ajiya. Saboda shi ka san mushkilar shi, wasu bisa son ya kakkare yayi jan wannan. Su kuma wasu dama in babu jan wannan bisa su yi, sai sun samu busasshe ja wanda wannan ɗin shi ma ya fita, man shi ya fita. Eh, shi yasa.
Daga ɓangaren kasuwa fa?
Daga ɓangaren kasuwa kuma wannan wanda ya zamanto mu aikinmu ne. Dole ne ka ga mu yana taimaka mu, tunda ai na gaya maka bare da ya ƙaramci ba mu ji daɗi ba. Don wanda yake kawowa 400, 500 sai ya kasance 100 ma bai kawowa. Kenan ka gani abin da za a kawo da yawa ka saya ka saida ka samu wani abu shine yake da amfani.
Mun ga kamar yana sama ma mutane aikin yi, musamman ma matasa masu talla.
Da kyau masu talla ina ji a taƙaice dai za mu samu, don nan a wurina ina iya zama da yaro sama da 10. Kowanne ya ka tiran shi a gyara a ɗora mai ya tafi ya je ya nemi abinci ya komo. In ya zo aka yi lissafi a hudda haƙƙin shi a bashi. Mu haka ne aikin mu.
Alhaji Malam Falalu kenan, masanin tattalin arziki daga Jamhuriyar Nijar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman Karibullah na Madobi da ya taimaka wajen haɗa shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.